Misbah, Episode 40, Episode na 40. Tsananin farin ciki da annuri suka sauka a fuskarta, tana dariya ta ce, "Tabbas abin farin ciki da munna ya same mu, wannan ba muradinka ba ne kai kaɗai, har da nima, saboda cikan muradinka da samun ci gabanka shine nawa. Allah ya ƙara wa kasuwancinka albarka, Allah ya ɗaukaka, Allah ya raba ka da sharrin maƙiya." Ya ci gaba da faɗin, "Na gode miki abin ƙaunata da goyon baya da haɗin kai da kika bani tare da shawara da kuma fahimta. Allah ya ban mu da juna har abada." "Amin Dini na," ta amsa tana murmushi. Ya ce, "Yau dai ranar hutu da shaƙatawa ce, ba aiki sai soyayya, daga ni sai Misbata za mu sabunta soyayya mu da tunaninmu. Yau zan nuna miki tsananin ƙauna da na jima ban nuna miki ba. Zan baki dukkanin lokacina da kulawata wanda sanadiyar aiki da rashin zama ya sa ban baki ba." "Wow," ta faɗa, tana murmushin jin daɗi ta ce, "Amma na ji daɗi Dini, wannan muhimmancin da ka bani ya fi min komai a rayuwata. Tabbas ina da buƙatar keɓewa in kasance tare da kai saboda na yi tsananin kewarka a 'yan kwanakin nan. Hankalinka da tunaninka gaba ɗaya ba sa tare da ni saboda aikinka, wanda sai na dinga ganin kamar kana takura kanka ne saboda ka manta wani ko dai ka guje wa wata damuwa da tunani. Sai dai kamar kullum na yi maka kyakkyawan zato da fahimta saboda a zauna lafiya." Tana magana tana kallon ƙwayar idonsa. Ras ya ji gabansa ya faɗi, kamar wadda Allah ya bata tunani da ilimin sanin halin ɗan adam. Irin wannan tunani na Bahijja yana ba shi tsoro. Nan da nan cikin gaggawa ya kawar da idonsa daga nata. Ya tada mota yana dariya yana cewa, "Ku fa likitocin nan wataran kuna da ƙoƙarin wuce gona da iri, don kun karanta a takarda ba zai sa ku fahimci tunanin mutum ba, don haka kar ki yi ƙoƙarin samun tunanin da ba nawa ba." Murmushi ta yi ta girgiza kai tare da faɗin, "To, yallaɓai." Dariya suka yi duka. Daga nan shopping mall suka wuce domin siyar kayan da za su sa na wannan yammacin tare da kayan da za su buƙata a gidan kajinsu, don ya nuna mata yadda aka sa mashin-mashin ɗin da yadda ake aiki da su. Nan suka wuce control room ɗin inda ake ganin komai na gonar da yadda ake sarrafa komai. A nan dai Bahijja ta buɗe baki tana kallo, ta zama 'yar ƙauye. Ta kalli Dini cikin tsananin farin ciki ta ce, "Tabbas ka ci gaba, ina murna da wannan ci gaban naka, zan so a ce ka buɗe irin wannan a arewa, saboda jama'ar arewa in suna buƙata ba sai sun zo hannan kudu ba." Ya ce, "Insha Allahu zan buɗe Arewa Farm." Ta yi murmushi ta ce, "Ka Allah ya yarda." Bayan sun gama zagayawa sai suka nufi gidan gonarsu, nan da nan ta ji zuciyarta ta cika da farin ciki da nishaɗi. A wannan yammacin Dini ya nuna wa Misba ƙauna sosai irin wacce ya daɗe bai nuna mata ba. Sun yi soyayya sosai ta yadda kowanne daga cikinsu ya kasance cikin farin ciki da nishaɗi da kewar ɗan uwansa, musamman yadda aiki ya sa kowa gaba sun daɗe ba su ba wa juna lokacin juna ba sai a wannan daren. Dini ya yi mata alkawarin ba mai shiga tsakaninsu, ba kuma abin da zai raba su, saɓani ko rashin fahimta ba za su taɓa shiga tsakaninsu ba, saboda iya zaman da suka yi da juna na tsawon shekaru suna son juna. Sun yi alkawarin ba ɓoye-ɓoye kuma ba rashin fahimta a tsakaninsu. Ya ce, "Misba, ina son ki yarda da ni, ba zan taɓa cutar da ke ko cin amanarki ba, haka kuma ba ni da sirri da zan ɓoye miki, ki yarda da so da ƙauna da nake miki, amana ce na riƙe ki, idan na ci amanar ki Allah ya saka miki." Misba ta ja dogon numfashi ta ce, "Na yarda da kai Dini, kuma na yarda da nagartarka da duk wani abu da ya fito daga bakinka. Kai mutum ne mai gaskiya da riƙon amana, kuma mun riga mun zama ɗaya, ba sirri ba ɓoye-ɓoye a tsakaninmu.
Kuma na yarda da soyayyar da kake mun, kai amintacce ne a wurina, duk da ɗan adam ajizi ne. Ni na san Dini na cikakken mutum ne mai adalci da gaskiya tare da riƙon alƙawari. Duk wasu alƙawuran da ka yi min ina sanar da su, kuma ina da tabbacin za ka cika su. Haka ni ma duk alƙawuran da na yi maka zan cika su. Daga ni har kai mun san muhimmancin cika alƙawari. Karya alƙawari yana ɗaya daga cikin alamun munafukai, wanda na tabbatar daga ni har kai ba ma ciki. Na yi alkawarin juriya da haƙuri da kai da ɗaukar nauyin sa ka farin ciki kamar yadda ka ɗauki nawa nauyin na sa ni farin ciki. Ka san ba abu mafi daɗi da kwanciyar hankali a rayuwar ma'aurata irin su kasance masu faranta wa juna rai, kar su bar juna cikin ƙunci da damuwa. Wannan ita ce babban nasara da muka fara samu a rayuwar aurenmu. Ina alfahari da kai Dini, baka taɓa bari na na yi kwanan baƙin ciki ko yini cikin baƙin ciki ko bari na cikin ɓacin rai ba. Kana ƙoƙari har sai ka ganni cikin walwala, wannan ya ƙara min ganin ƙima da darajarka. Hakan ya sa na ƙudiri aniyar zama da kai a rayuwa duk wuya duk daɗi. Ka san duk yadda mutum ya kai da ƙoƙari da hikima da ilimi, idan yana cikin ƙunci baya iya aikata komai, da shi da wanda bai sani ba duk ɗaya suke. Yadda ka bani mutunci da muhimmanci da daraja da ɗaukaka, shi yasa nake yi ma komai, kuma komai yana tafiyar mun daidai yadda nake ji, ko matar waye ba za ta nuna min jin daɗi da alfahari da miji ba. Ina godiya matuƙa Dini, tsakanina da kai sai addu'a. Allah ya biya ka da gidan aljanna, ya ba mu ikon zama ma'aurata har a gidan aljanna. Amin Misbata, ya faɗa tare da furta cewa gaskiya yau na ji daɗi kasancewa tare da Misba, wacce har nake tunanin cewar ba za a samu mace irinta ba. Halayyarta da kyakkyawar zuciyarta yasa ba a iya lura da kurakuranta. To a yau yana so ya faɗa mata magana Farida, amma ta ina zai fara? Saboda ya san Misba takan iya fahimtar komai amma banda magana Farida, saboda Allah ya jarabce ta da kishin Farida da duk iya ƙoƙarinta ba ta iya ɓoye shi. Tsananin son da take ma Dini ya sa kishin Farida ya zama tamkar wata masifa a zuciyarta, saboda tana ganin cewa ita kaɗai ce macen da Dini yake so fiye da kowa, wanda a zahiri ba haka ba ne. Tabbas Dini ya so Farida so mai tsanani, amma zuwan Misba sai rayuwarsa ta sha gaban Farida. Babu macen da zai haɗa sonta da na Misba, amma Misba ta kasa fahimtar hakan. Ita mace ce mai ilimin sanin halayyar ɗan adam, abin da ya shafi tunaninsa da zuciyarsa. Bayan karantawa da ta yi, wannan wata baiwa ce da Allah ya yi mata ta musamman. Sai dai duk da haka zai jure ya faɗa mata, saboda yadda suka taso babu ɓoye-ɓoye ba ƙarya tsakaninsu, hakan nan suke abokan shawarar juna. Nan ya ɗago ta ya kalle ta ya ce, na fa gode Misbata, Allah ya miki albarka, ina jin daɗin kasancewa tare da ki, kina faranta min rai, Allah ya ban mu tare, ya bar mu har a gidan aljanna. Ta ce, amin, wannan fata da addu'a taka suna faranta min rai fiye da komai, ina ji na kamar sarauniyar mata, Allah ya sa mutuwa ce kaɗai za ta iya raba mu, ga kabari na ga naka. Yi murmushi ya ce, ga kabari na ga naki da in kin riga ni zan nemi kabari kusa da naki, haka in na riga ki ke ma ki nemi kabari kusa da nawa, zan bar wasiya a bizne min Misbata kusa da ni. Na ya ƙara faɗaɗa murmushi ya ce, yanzu dai kafin a kai ga can, ina son ki cika min muradina, ki bani kyakkyawar yarinya mai kama da ke. Ya sa hannu ya ja hancinta ya ce, irin wannan dogon hancin da waɗannan dara-daren idanuwa da dogon gashin nan. Ta yi murmushi ta ce, na ji, ni dai namiji nake so mai irin wannan ƙirar irin ta babansa, tsayayyen namiji mai nagarta mai gaskiya wanda baya tsoro, sai dai irin wannan mishkilancin, banda shi mai irin wannan murmushin, mai gashin gira, mai kyawawan laɓa da haƙora, dogon namiji mai tausayi mai adalci wanda bai Taɓa bin ra'ayin wani ko kwaikwayon wani sai nasa, wanda wani ko wasu ba sa gabansa, mai yin magana ɗaya, mai riƙon alkawari. Zan yi alfahari da samun namiji kamar ka. Tabbas na san wannan sai godiyar Allah, don ya gama bani duniya, sai ƙoƙarin samun mu cika da imani mu samu lahira. Ya yi murmushi ya ce, Allah ya ba mu ikon aikata abin da zai kai mu ga wannan kyakkyawan sakamako duniya da lahira. Amin, ta amsa. Sai ya ci gaba, Misba, magana nake so mu yi, da fatan za ki fahimce ni, ba na fatan kimin rashin fahimta saboda iya gaskiya ta zan faɗa miki.